To fa, wani ɗan siyasa ya fito yana magana akan wanda ba sa ƙaunar Kwankwaso. Hassan Makeup ya fito yana yaba wa G-Fresh. Labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu ne za ku ji cewa an samu wani bawan Allah da ya fito yana magana akan shugaban jam'iyyar NNPP, wato Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, inda ya fara da cewa a gaskiya fa wanda ba sa ƙaunar Kwankwaso to abin fa ba zai yiwu ba, domin kuwa in dai suna ƙaunar Abba Gida Gida to dole fa a ƙaunaci Kwankwaso, cewar wannan bawan Allah. Sannan ya ƙara da cewa Abba Gida Gida ya sha ƙalubale kafin ya hau kujerarsa ta mulki, amma kuma gashi nan komai ya zama labari, inda ya fara da cewa da farko dai an hana Abba Gida Gida kujerar mulkinsa, an masa ƙwace, kuma Allah ya share masa hawaye ya dawo masa da ita. Sannan ya ƙara da cewa duk da haka ya so ya canza sarki, amma kuma bayan nan an zo an canza shi, kuma ana cewa ai ba shi ne sarkin ba, cewar wannan bawan Allah. Sannan ya ƙara da cewa dama ƙarshen alewa, domin kuwa duk abin da ya farko zai yi ƙarshe, cewar wannan bawan Allah. To ba gashi nan ba yanzu Abba Gida Gida ya zauna daram dam a kujerarsa, cewar wannan bawan Allah. Masu sauraron mu, ba zan dai cika ku da surutu ba, ga dai faifan bidiyon ku ne idon ku, amma da Allah kafin nan ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryen mu da zarar mun ɗora. Mun gode.
Ni ina son Abba Gida Gida, amma kuma ba na son Kwankwaso. Wannan shi ne tunanin wasu daga cikin mutane wanda ba mu sani ba ko rashin fuskanta ce ko yaya ne dai, ɗan adam dai baka rasa shi dama da kunji-kunji da ra'ayi wanda babu manufa a ciki. To amma a yanzu ni tambaya zan muku, har yanzu ba kwa son Kwankwason, ko kuma dai tana nan dai ko adawa ce? Kun san zuwan mai girma gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf ya koyar mana ko kuma ya koya mana darasi a cikin rayuwa, kai a cikin siyasar Najeriya ma gabaki ɗaya. Tun daga kan siyasar Ubangida, kowa ya san yadda siyasar Ubangida take, akwai ƙalubale a cikinta da son zuciya da son rai da buƙatu irin wanda ba a rasa ba. To amma lokacin da Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ya kawo mana Abba Gida Gida, tun daga tsayar da shi takara aka yi ta samun ƙalubale. Wasu suke cewa wai ya za a ɗauko yaro PA ne fa sai kwamishina, me sani a aikin siyasa ko kuma a aikin gwamnati, za a ɗauko a bashi kujera ta gwamna? Aka yi ta hassada tun daga 19 aka yi, aka zo ta wuce, duk wanda zai tafi ya zo ya tafi. Sannan aka zo aka 23, yanzu gashi a shekara 2. Wanda suke faɗar waccan magana yanzu suna san, na san yanzu a cikin zuciyarsu suna nan suna ta istighfari, domin da yawa daga cikinsu akwai wanda sun yi rantsa-rantsa ma, wanda ni na san inda a ce ana juya ana waiwayawa baya da wani azumin sa ma in ya sai a ce ba za a karɓa ba. Amma yanzu gashi nan mai girma gwamna Abba Kabir Yusuf da ƙalubale ya karɓi gwamnati, aka zo aka hana shi zaman lafiya, shekara ɗaya aka yi cir ana shari'a. Mai girma gwamna Abba Kabir Yusuf da ya gano ana yi ne don a ɗauke hankali, aka hana shi zaman lafiya, kawai ta aikace aikacen sa, bai tsaya waiwai wannan shari'a ba. Ana yi ba abin aka zo aka yi wuce. Sannan aka zo aka ɗauko rigimar sarki, ita ma aka ɗauko rigimar sarauta ta dole dole. Sun fa san doka ce, sun san gwamna da 'yan majalisar jiha su suke da hurumin naɗa sarki, su suke da hurumin yin doka ta naɗa sarki, tunda an yi a baya mun gani Ganduje ya zo ya yi dokarsa, ya kawo sarakuna guda biyar, shiru makatau, ba abin da ya faru. Aka zo tenuwarsu ta zo ta wuce, ba wanda ya tanka mai sai da ya gama. Amma mai girma gwamna ya ce zai dawo da dokar baya, aka zo aka ce a ba haka ba ne, suka ta kaiwa kotu, yau a ce kaza, yau a ce kaza. Sai aka gano ashe fa suna yi ne don su ɗauke hankalin mai girma gwamna kai ya aiki. Mai girma gwamna ya mamanta da wannan zancen, aka zo aka yi ta malala a jihar Kano aiki alaji. Yanzu dai ya zuwa yanzu na san cikin ta ƙauraye la'asar. Mai girma gwamna yanzu duk titin da zaka bi ka zagaya a zaga a jihar Kano, za ka ga wata 5 aka ba su a kankare a ƙara sabunta shi. Sannan maganar aikin hajji, idan na taɓa wannan wajen ko sai dariya. Da a jihar Kano ba mu san ana ɗiba 'yan jam'iyya ana kai su Maka ba sai yanzu. Yanzu ku duba ku ga Saudiya ta cika tab daga masu jajayen huluna sai Fulani 'yan uwanmu. Ko ina mai girma gwamna ya nuna fa gwamnati tana taimako, tana taimako. Ya nuna gwamnati ita ce take taimakawa al'umma. Yanzu kowa ya shiga cikin hayyacinsa, ya dawo cikin hayyacinsa. Yanzu in ma adawa za ka yi, da me za ka yi adawa mai girma gwamna? Mu dai mun san a jihar Kano in dai ka zo ka ce ba a aiki ne, ƙarya ne, sai dai ka ɗauko wani abun wanda ra'ayin kanka ne. Amma mai girma gwamna ya riga ya fitar da a'i daga cikin rogo, ya nuna wa duniya cewa Gwamna zai iya yin kyauta, kyauta irin kyauta ta gaske wadda talaka zai san an yi mai kyauta. Kai har ƙananan kyaututtuka ma, irin raba babura, raba filaye, raba gidaje, raba abubuwa da yawa, ba da tallafin karatu, gina makarantu, ka gina asibituttuka, kai duk wani abu da za a zo a ce abu ne da talaka zai mora ya ji daɗi, mai girma gwamna ya fito da shi fili tsirara, ya mai tambar, ya nuna aikin sa ne na gwamna kuma yana yi. Sannan abin da zai burge ku shi yanzu, dan Allah, tun da gwamna Abba ya hau, kun taɓa ji an ce an kama wani ko wani wanda yake adawa ta siyasa? Kun taɓa ji? To a lokacin Ganduje fa, tun da kan 'yan Kannywood da 'yan social media, kai ko me kake yi, in dai ka sake ka taɓa Ganduje, wallahi sai an kama ka. To amma yanzu fa? So don haka a yanzu mu dai in ana neman jihar da ake yi one party, ake siyasar one party system, to jihar Kano ce. Dan ba adawa, dan adawa ma shi ƙoƙari yake janyo shi ya mai da shi nashi. Ga 'yan fansho nan, ga kansiloli nan, ga mutane nan da yawa. Da haka mai girma gwamnan, Allah ya da za ka ci gaba, saboda kai mutumin kirki ne.
Barkanmu da dawowa. Labari na gaba a halin yanzu shine Hassan Makeup ya fito yana yaba wa G-Fresh bayan ɓullar wani faifan bidiyo inda muka hango wannan shahararren ɗan TikTok ɗin nan, wato Hassan Makeup, ya fito yana magana ko kuma dai yana yaba wa ɗan uwan abokin sana'arsa, wato G-Fresh Kano State Material, angon Nicki Minaj, inda ya fito yake magana akan cewar a gaskiya fa G-Fresh duniya ne, domin kuwa lokacin bikin Teemah Makamashi sai da ya zaro wasu 'yan 500-500 ɗinsa guda huɗu ya riƙe su a hannu, zuwa dai guda biyar ya riƙe su a hannu, inda yake liƙa wa Teemah Makamashi a hankali a hankali. Amma kuma shi kuwa Hassan Makeup da ke ba shi da hankali, shi ke canzo kuɗin Nijar, inda akan wannan kuɗi ne ma da ya canzo dai ake maganar cewar ai kuɗin nan ma ko baƙar leda bata cika ba, cewar Hassan Makeup. Amma dai a bikin Teemah Makamashi Hassan Makeup shi ne mata riga ya mata wando, cewar sa. Amma kuma gashi nan yanzu ta zo ta buɗa masa ƙasa a ido, ta sa an kama shi, kuma da ke shi yana da mutane, har ta kai ta kawo ma ya samu aka fito da shi, cewar Hassan Makeup. Masu sauraron mu, ba zan dai cika ku da surutu ba, ga dai faifan bidiyon ku wani idon ku. Amma da Allah kafin nan ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryen mu da zarar mun ɗora. Mun gode.
Rantsi da girman Allah, rayuwar G-Fresh ta yi a rayuwa, rayuwar G-Fresh ta yi a rayuwa. Kun gani ya ɗauki mutane, kun ɗauke shi a mahaukaci, shi kuma ya ɗauke ku a mahaukata. Ban da mance akwai wani biki da muka je mu, la haulu la quwata, G-Fresh gani na zo, shi ya zo shi, ku in gaya muku. Gurin bikin da ya je shi wa ɗan 500 500 ne haka guda biyar, ɗan 500 500, ba dubu guda guda ba, ɗan 500 500, ɗan 500 500 naira guda biyar. Ɗan buru uba na kai shi G-Fresh da kamar girgiji didi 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 girgiji didi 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 didi, ko ga G-Fresh sai nasa guda, sai an jima an kai minti 5 hallo sai ƙara hallo na so guda, sai iya rawa, iya duniya, iya olansi, iya rawa, iya rawa, iya hallo na sa mata guda, hallo iya rawa, iya rawa, iya cin ogolosi, ana ɗaukan shi snap. Ɗan buru uba na hallo sai na sa mata guda, ya zuba guda biyar. Ku zo ku ga Hasan mahaukaci, ku zo ku ga Asan mahaukaci. Da na tashi da mani da na tashi ma da ta gayyace ni ma bikinta, irin wannan na canji guda biyu, ɗan 200 don san mil kuɗin nan garin shi ka 200 na canza lokacin canji na da naira 1, lo abin da ake canji naira 1, 150 ake canza naira 1. Ku zo ku ga Asan mahaukaci, sai na canji 200 wani da in je in gudda ta kunya wani a ga lalle lalle da nake ciya nake wasa ta, na san na kawo ta duniya kowa ya santa. Ai babu uban da ya santa, babu uban da ya santa, ni kaɗai na huddo ta duniya kowa ya santa. Na canji jika 200, ta zo ta bar ni da yunwa. In kin ba tunda na je da kika gayyace ni, in kin ba ni abincin ki wuto ki wani. Na rantsi da Allah tun na ce mi ta bani yomi ta imin. Na zo na zuba 200. Ku zo ku ga Asan mahaukaci da kuɗi har da watsa su a sama. Wai ni nan wai ana bikin mu, ashe ita da ciki bi take bi na, wai ni har take wa mata sa a cikin mugun hali, take wa mata sa a cikin masiwa. To wallahi wallahi mutane a duniya ku san da wanda za ku zama da shi. Na rantsi da Allah, ku san irin mutanen da za ku zama da shi. Wallahi wani ba da ciki ɗebe ke binka, wani ba da ciki ɗebe ke binka, wani ba da ciki ɗebe ke binka. Kin san ko ne? Ki tambaya ki ji, jika 200 an canza ta a kuɗin ku yanzu ta kai nawa? In an canza jika 200 ta kai 600,000 in an canza ta a yanzu. Ta kai 600,000 an canza ta a yanzu. Na na watsa mata kuɗin bikin wannan duka ya tashi a banza. Wai duk kin mance, wai ni kike wa maki sani a cikin mugun matsayi. Duk kin mance irin zaman mutunci da muka yi da ke, zaman sani da ke, ina ɗauko hotunan mutane ina jaraba ina yanka masa zagi. Duk kin mance wannan. Kuma su ba su kai ba ƙarara, ke ce kwa maki sani a mugun hali. Sai kiga an nuna kike cewa wai ki nuna capacity, sai kiga na nuna miki capacity, sai na miki capacity. Ai alhamdulillah, ya Allah ubangiji, Allah ubangiji ƙarawa su tambara. Allah ubangiji, Allah Allah ya Allah ubangiji, duk wanda ya sa hannu a cikin wannan abin nawa ai ya tsame daga cikin masiwa wannan, Allah ubangiji ya sa mashi albarka. Wai ni take fama ta sani masiwa. Ayo inda ya tsaya biya tsina nushi farashi, ya tsaya zuba kuɗin shi da ba ya zuba banza, zuba banzal bazara.
Ya buruwa masu kwamfirke ta zo ta yi bikin ba uban da ya je shi. Na rantsa da Allah kuɗin bikin nata duka bai wuce bai cika bakalli da wannan. Ni kaɗai na zuba mata bikin kwa. Ai kowa ya gani wa zuba mata, wa ma ya je shi. Yan firim ɗin ma kafa tsantsane ta ba wanda ya je shi, ba wanda ya je. Na rantsa da Allah kuɗin bikin nata bai cika bakalli da wannan. To wannan wani irin bakin jini ne, wani irin bakin jini ne gare ki. Ki biki batun ɗaya shi mata so da tun daga Nijar ya je har garin Kano ya je bikin ki, kuma kuɗin bikin bai wuce bakalli da Allah kuluwa kullun kuluwa. Wallahi wallahi kin yi asara. Na rantsi da Allah kin yi asara. In kin ji haushi ki turo min kuɗin biki na. In kin ji haushi ki turo min kuɗin biki na. In hakina da su wa ba ta batta da su gwalagwalai ma arawa ce take a gidan haya take. Alhamdulillah ɗaki na koda ba a gyara miki a gidan kaina nake kina kuna daga nuna ma Allah godiya. Ga gini ina makawa kuma ni billahi la ilaha illa ba kare ba dan kare bi sai ba dan kare wa'in ta abin da yoyo tare mun baki bakin wannan na bi ruwa ni wallahi baki na bi ruwa. Wannan abin da shi zahin shi, wannan abin da shi ciwon shi, sai gashi kawai na sa ci kuma yanzu gashi kin yi shiru. Kuma ya duniya ta ishe ki da Allah bar da tsine miki albarka ɗiyan cikin ki suke wutowa suna zaki ki. Wallahi wallahi na barki da Allah, na rantsi da girman Allah. A kun ga ku bar ni in hwadi ba na tabbata ba na zuba mata dan na zuba mata kuɗin bikin ne ai shi yasa nake hwadi, dan na zuba mata shi yasa nake hwadi eh.
To masu sauraron mu, a nan muka karkare labarun, amma kafin mu tattara tabarmar shirin ga bitar muhimman kanun su. Kun ji cewa wani ɗan siyasa ya fito ya yi kace-kace ko kuma dai ya yi magana akan waɗanda ba sa ƙaunar Kwankwaso bayan ɓullar wani faifan bidiyo inda muka hango wani ɗan gwagwarmayar siyasa ko kuma dai in ce wani bawan Allah inda ya fito yake magana akan cewar a gaskiya fa duk wanda ya ce baya ƙaunar Kwankwaso to fa kenan kamar baya ƙaunar Abba Gida Gida ne, domin kuwa ai Kwankwaso shi ya tsayar da Abba Gida Gida. Sannan ya fara da lissafo ƙalubalen da Abba Gida Gida ya sha kafin ya hau kujerar mulkinsa, amma kuma yanzu komai ya zama labari. Inda ya fara da cewa a gaskiya dai da farko dai gwamnatin baya ta so ta hana Abba Kabir Yusuf kujerar gwamnansa, amma kuma gashi nan Allah ya riga da ya yi sai ya yi, to gashi nan kuma ya hau. Sannan ya ƙara da cewa Abba Gida Gida ya yi niyyar ya canza sarki kuma ya riga da ya canza shi, amma an ce ai ba a isa ba. Amma duk da haka Abba Kabir Yusuf bai karaya ba, ya ci gaba da yi wa Kano aiki har ta kai ta kawo yanzu Kano ta dawo sabuwa. Duk titin da aka ga yanzu ba fa a gyare yake ba, to fa an tabbatar da sai an gyara shi, cewar wannan bawan Allah. Sannan ya ƙara yi wa Injiniya Abba Kabir Yusuf addu'a da Allah ya ja kwanan iyayensa da kuma shi kansa. Sannan kun ji cewa Hassan Makeup ya fito yana yaba wa G-Fresh bayan ɓullar wani faifan bidiyo inda muka hango wannan shahararren ɗan TikTok ɗin nan wato Hassan Makeup ya fito yana yaba G-Fresh, inda ya ce a gaskiya fa G-Fresh ya burge shi a bikin Teemah Makamashi, domin kuwa da ya zaro wannan 500 biyar ɗin, amma kuma shi da ya je ya canji, ita kuma gashi nan ta buɗa masa ƙasa a ido har ta kai ta kawo ita Teemah Makamashi ta sa an kama shi. To gaskiya fa Teemah Makamashi ba ta yi wa Hassan Makeup adalci ba. Masu sauraron mu, kar dai ku manta ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryen mu da zarar mun ɗora. Mun gode, daga nan sai ku faɗa mana ra'ayoyinku a comment section.